Mai tsaro, daidai irin kuma lokaci, idan ka duba da kyau zaka ga babban abin da ya fi damun mutanen ƙasar Najeriya a halin yanzu bai fi maganar canjin nan ta kuɗaɗe ba. Kuɗaɗen nan da an riga aina cewa an ba da lokaci da ya kai kusan kwana 90 domin mutane su ƙoƙarin fito da kuɗaɗen da ke hannunsu. Amma abin da ba a lura ba shine akwai waɗanda yawan kuɗaɗen da ke hannunsu su ne yawan kuɗaɗen da suke juya kullum, suna samun abin da suke samu na riba har su ema al'ummar su cefane waɗanda suke ƙashin su domin a samu cimaka. Irin ana abubuwa suna da sarƙaƙiya sosai, domin halin yanzu mutane suna ganin kuɗaɗen ma da ake maganar cewa an samu canji ko a canza zuwa gare su ba su riga suka yi wata tsakanin al'ummar ba. To ta yaya kuwa za a ce a cikin wannan ƙanƙanin lokaci za a cimma abin da ake buƙata na ɓacewar tsofaffi a cigaba da amfani da sababbi? Dr. Nasir Ja'far shine wanda muka tuntuɓa a makonni 2 da suka gabata akan abin da shafi canjin kuɗin nan. Da abin da ya faɗa mana hasashen idan har za a samar da cashless policy, akwai ƙasashen da suka yi irin wannan kuma suka samu nasarori, kuma akwai hanyoyin da ake bi masu kyau domin ganin tattalin arziki ya inganta. Tun da lokaci ya tunkaro kuma teburin kan tubar demokradiyya ya shiga gari ya ga irin abin da ya gani na yadda waɗansu shagunan ma aka rurrufe su domin tsoron kada ka zo sayan kaya ka ba tsofaffin kuɗi kuma ka ce so kake yi a baka abin da kake buƙata. Su kuma idan sun amsa su koma su rasa ta yadda za su shiga banki har su iya ba da waɗannan kuɗaɗe domin an su sababbi. Shi ne muka tambayi Dr. Nasir Ja'far muka ce tun da shi maɗan adam ne yana jujjuya a cikin al'umma, ya ya tsara a halin yanzu tun da askin ya riga ya kawo gaban goshi?
Wannan lamari kamar yadda hasashe ke nunawa, ina jin ko jiya na ɗan zazzagaya na fahimci yanayin da bankuna suke ta gudanar da lamuransu, kuma na ɗan duddubi yanayi na kasuwanni. A gaskiya wasu abubuwan da ake faɗa kan abin da ya shafi su bankuna, based on kamar yadda muka ɗan tattauna da wasu daga cikin ma'aikatansu kuma da abin da na gani, shine cewa wasu bankuna zaka sha mamaki, lalle lalle suna karɓar kuɗaɗen nan kuma ba tare da dogon layi ba. Ba sai na faɗi sunayen bankunan ba. Na ga bankunan da ba su da layi na waɗanda za su kawo musu kuɗaɗe na ajiya. Wasu kuma inda zaka ga da fifin layi har ya baka tsoro ka ɗauka cewa cikin bankunan ma haka suke, shine masu neman cire kuɗi su samu sababbin kuɗaɗen nan. To therefore abin da ke nan, wato wani lokaci babban abin da za a iya kallo da ke kawo waɗannan matsaloli, akwai ƙarancin faɗakarwa da wayar da kan mutane. Shi banki a kan kankin kansa, duk da cewa na ga CBN suna ɗaukar wasu matakai su ma na har shiga ƙauyuka suna wayar da kan mutane, abin da ake cewa sensitization, har ma da buƙatuwa na buɗe ma mutane a asusun ajiya na kai tsaye, wanda shine kusan buƙatar manufar abin da ake fata a yanzu. Cewa wanda yake kabu-kabu ko mai keke napep zai ɗauke ka ya sauke ka, yana sauke ka tun cikin abin hawan nan nashi, kana iya ɗaukar wayanka ka tura mishi balance na abin da naira 50 ce ko naira 100 ko naira 70, kai mai transfer. To wannan shine cashless community ko cashless society da ake buƙata a samar. To ka gani daga ɓangaren banki dai suna iya yin su, kuma akwai gaskiya karanci na rashin wayar da kai da ake ta samu nan da can. Abu na biyu shine cewa gwamnatin tarayya bata kalli abun da faɗin ido ba. Wannan karo ba irin na da ba ne yadda ake canjin kuɗi, a canza kuɗi daga fuskar takarda ko daga kila darajar ta, ba irin su ba ne. A yanzu mutane su fahimta su ma, wato gwamnati irin nata matsalan ta san cewa ga abin da aka tafi a kai shine cewa za a yi cashless society, amma ta ba da watan Oktoba zuwa watan Disamba, wata 3 gaskiya sun yi kaɗan. Mafi yawancin ƙasashen da za ka yi studying ɗin sun shiga irin cashless society har suka zama gaba ɗaya sun raja'a akan wannan. Misali irin kamar in ka ɗauki irin ƙasashen Sweden, ƙasashen Birtaniya da ƙasashen Korea da sauran ire-iren annan ƙasashen Afirka da suka fara shiga cashless society. In bancin irin ƙasashe kamar su Morocco, wanda duk da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Morocco sai gashi an barta da ɗimbin kuɗaɗe yanzu kusan kashi 77 da ɗigagga, za ka tarar cewa har yanzu su ba su ma motsa irin motsin da ake fata ba. To Najeriya a matsayinta na giant a Afirka, ina so in koma kan ita tarar game ai kuskuren nata. Saboda kwaɗayin muna so ya zama to mun shiga gaba a ƙasashen Afirka ko mun haɗa kafaɗa da wasu manyan ƙasashe na duniya, ya zama to za mu shiga wannan society. An riga an san idan aka yi irin wannan canji akwai abin da ake cewa shock, fargaba da ake samu a cikin al'umma kanta. Ma'ana masu ajiyar kuɗin su mashi suna da trust ga bankuna, suna da trust ga gwamnati. Sai aka kawo abun daidai lokacin da siyasa take taka rawa, wanda kaga shi kanshi wannan wani abu ne da zai iya haifar da wa irin nan shock ɗin. Ɗan siyasa suna buƙatar su ajiye kuɗaɗe domin su yi amfani da su wurin sarrafa ila tafiye-tafiyen da za su yi, waye-waye, duk dai abubuwan da ya shafi wannan harkokin siyasa. Ɗan kasuwa an shiga wani yanayi da yanzu ka dubi harkar man fetur.
Ɗin na halin da ake ciki. Rayuwa ta ta'azzara da irin waɗannan yanayi dai, wanda ko shi aka bar 'yan Najeriya da shi ya ishe su shiga matsaloli. To sai kuma aka kawo wannan, da aka kawo wannan kuma aka kawo kankanin lokaci. To gaskiya farar gwamnati ta yi kuskure. Komin kyawun wannan tsari, abinda gwamnatin tarayya ta ba da na kankanin lokaci irin wannan wata 3, gaskiya yayi kaɗan. Cashless society za a shiga. Therefore ana buƙatar in ba a ba da shekara ɗaya ba, akalla a ba da wata 6. Wata 6 nan kuma a yi duk abin da za a iya yi na wayar da kan al'umma, har kuma su dinga fara gani a ƙasa na fa'ida irin wannan tsari da ake tafiya a kai. To therefore ba abun mamaki ba ne halin da ake ciki, illa yanzu kaga ga ita banki irin kurakuran da ko kuma irin matsalolin da bankuna suke a kai, ga matsalolin da ita federal government ta haifar. To ita kuma al'umma yaya za a yi idan aka ce nan an samu matsala, can an samu matsala? Al'umma za ta rungumi hannu ne ta koma tagumi tana kallon cewa a'a, shikenan, Allah ya kaddara mata samun matsala? Mutane su dawo su wa kansu faɗa ne ai. Ni da ɗan uwana, ni ma ina da haƙƙi na in wayar da kanshi, in gaya mai ga abin da ya dace. Kafafen yaɗa labarai suna da su ma role da za su iya play, kamar abin nan da kuke yi. Wannan haƙƙi ne naku ga al'umma, wayar musu da kai, eh, abun nan fa gashi ya taso, za ku faɗa cutuwa. Kowa ya fito na ƙauye, yanda saƙon ku ke isa fiye da abin da kila gwamnati za ta iya sponsoring, fiye da abin da ita ma banki za ta iya yi. Shine irin saƙon ku na isa ko ta ina, kuma mutane suna saurari. Tunda abin nan babu dawowa baya, gaba aka yi. To yaya za a yi ya zama to ba a cuci al'ummar mu ba? Ya za a yi ba mu bari a mu da irin mummunan talauci ba wanda irin ya faru a shekarun baya fa? An taɓa samun irin wannan 1984, an samu irin wannan matsala din a nan Najeriya ma, ya zama to gaskiya sai da aka shekaru kafin a sake farfadowa. To wanda za a samu yanzu, in kai bai waye da kyau ba, aka sake shiga irin yajja, wallahi tallahi matsalolin da za mu shiga ba kanana ba.
Ɗaya daga cikin masana tattalin arziki ke ga gidajen Zamfara, malamin makaranta Dr. Nasir Ja'far, kamar da teburin Turba ya tuntuɓe shi. Muka sake mashi tambaya cewa a cikin zantukan zama mun je ya magana akan abun da shafi fargaba. Fargaban nan a fahimta mu ita ta sa waɗansu mutanen a halin yanzu domin tsoro da suke da shi ma suka kasa ma buɗe masana'antunsu, kada ma a kawo tsofaffin kuɗaɗen nan. A hasashensu idan aka ci gaba a haka ga ranakun suna ƙarewa. Dama irin wannan tsari dole ne sai an yi hasara ko ya take, ko kuwa miye abin da ake tsoro ya faru?
Eh, gaskiya wato ita fargaban shine abin da kuka gani a aikace, shine ake cewa shocks. To shi din wannan abu da ke faruwa natural ne, al'adance ne, wato bisa ɗabi'a sai ya faru. Amma kuma akwai wasu factors ko kuma wasu dalilai da suka ƙara ta'azzara shi. Da a ce misali mai shago kai tsaye in ya ɗauko kayan shi ya ba yaro je man banki a man depositing, ba zai samu matsala ba. To kaga akwai ma rashin information. Masu shagunan nan da sun san akwai bankunan da da kaje za a baka wannan canjin din, wannan fargabar da suka samu na 'yan kwanakin baya za ta gushe ne. Sannan aka ba da lokaci cikakke, duk wannan kaga za ta gushe ne. To da ko ba da kankanin lokaci, yanzu ana tsoro kusan kwana 5 a ce a rufe wa'annan abubuwa, dole ne a samar da irin wannan fargaba din, domin wasu bankunan wasu policy ɗinsu daban da na wasu. Wasu gaskiya na ga waɗanda tun safe suka ce suke bakin banki har zuwa yamma, masu irin POS da sauransu, suna neman su cire waɗannan kuɗaɗen, amma abun ya ta'azzara har ya zama to in fact ni kai na je ina buƙatar yan kuɗi, za a sayi man wani abu daga kan hanya. Na ce yaro je ya karɓi kuɗi, ya ce a'a, ai idan ma zan cire 3,000 sai na ba da 500 a matsayin kuɗin da za a ba mai POS. So kaga masu shaguna ka kawo musu waɗannan tsibin kuɗi waɗanda suna ganin kamar yanzu bola ce, ba su da inda za su je su kai ta, dole su rufe shagunan su. So kaga abun ya taɓa saye da sayarwa, harkar kasuwanci za ta taɓo. Ina gaya maka nan da kwana 2 3 za ka ga gari ya tsaya cik. Da wannan ina kira ga hukuma da ta ƙara buɗe lokaci gaskiya, a tursasa CBN, duk da cewa 'yan majalisa sun yi iya nasu, sun kira su, duk da ba su zo ba, amma su iya yin tsaye cewa sai an ƙara lokacin wa'annan abubuwa ɗin. Wannan fargaban natural ce, ba abin da za a yi wanda zai gusar da fargaban nan a wannan lokaci, saboda kwana 5 ne suka rage. To menene ko za a yi wanda ba zai wuce, ka gane, irin a ƙara mutane lokacin su samu natsuwa ba? Rashin natsuwan nan zai ta'azzara komai da komai, kowa sai ya ji a jika. Ina gaya ma na ƙanƙanin lokaci, na dogon lokaci shine cewa gaskiya za a samu kariyar arziki a cikin mutanenmu.
Masani tattalin arziki kenan ko malamin makaranta Dr. Nasir Ja'afar daga gida garin Gusau. Yayin da teburin ka Turbar Demokradiyya ya tuntuɓe shi akan abu ne shafi canjin kuɗaɗe da ake akai halin yanzu.